Kana shiga Tijjaniya a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka, za ka shiga aljanna ba maganar hisabi ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa ka aura, huɗu misali a kiyaye ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su duka za su ji aljanna. Iyayenka, uwa uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi ba iqabi. Su wancan gidan surukanka su ma har da su za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko da su ba sa yi, in dai ba sa zagin Shehu Tijjani radiyallahu. Ka kusan ƙuriyar mutum in ji lalace da shi na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familinku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu kanu yattaqun. In kai godin ka misali ka zama waliyi ne, to Shehu Tijjani ce radiyallahu anhu, fa billahi allazi la ilaha illa huwa law ra'at akabir al aqdabi ma li ashabina labakau wa yaquluna ya rabbana ma adaitana shay'an. Ba maganan wali ake ba. Shehu Tijjani sai da ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai dan Tijjani abin da aka baka da manyan kudubai na baya da suka wuce za su ga abin da aka baka da sun ta kuka suna cewa mu ba ba mu komai ba. Dan ƙari. Kamar yadda al'umman baya ba a ba su abin ba, annaba su gaba ɗaya ba a ba su abin da gaba annabin mu ba sallallahu alaihi wasallama, haka shi mu aliyai gaba ɗaya waliyan al'ummatan baya ba a ba su abin da gaba shehun mu ba, Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kaga kana neman aljanna kana cikin Tijjaniya, kana neman wani wilaya an ce ma kana ma daga cikin manyan kudubai ne ma. Ko kana so ka zama wani babban shehi ne, ce Shehu Tijjani ce annabi ya ce mun ya Amar Tijjani qul li ashabika la yuzi ba'dhum ba'dan fa innahu yuzini ma yuzihim ashabuka ashabi ashabuka ashabi ashabuka ashabi. Ya subhanallah, al ilmu indallah. To ina zaka je, me kuma zaka nema? Shi da ce annabi ya ce mun jama'a na su ne sahabbai na, su ne sahabban na ƙarshen zamani. Dama Qur'ani ta yi bayani, Allah ya ce a Qur'ani sahabban annabi kaman kashi biyu ne, akwai farko na zamanin shi, akwai kuma na ƙarshe kuma a can ƙarshen zamani. Cikin zawaka ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirina. Sullatun min al-awwalina to sabon farko kenan na jama'a annabi na sahabbai wanda suka rayu da shi. Cikin wasu sullatun akwai kuma wasu sulusun ƙarshe na al-akhir suna sa ƙarshen zamani, su ma sabon annabi ne. Na shi ce sulusun al-akhirin ashabina. Aka shi mun ga mutum makami ne, to an hutar da kai. Ki dariƙa kawai dan Allah kawai. Kana neman aljanna an maka lamunanta da kai da duk danginka. Kana neman mukami an baka mukami, an baka abin da ba da bai ba, amma kai ka layin sahabbai na annabi. Nace ko da kai ka zo a ƙarshen sahabban misali, ko kai ne na miliyan 100,000 na ƙarshe, yaya ba layin sahabbai ko a ce an kai ka ne kana cikin aljanna, ko kai ne na ƙarshen shiga, ba dai ka more ba. A cikin aljanna ne mun kai ne na ƙarshen shiga, ba dai za a shigan ba, a bi layin inda layin na matsa za mu shiga kenan. Kana shiga Tijjaniya a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka, za ka shiga aljanna ba maganar hisabi ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa ka aura, huɗu misali a kiyaye ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su duka za su ji aljanna. Iyayenka, uwa uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi ba iqabi. Su wancan gidan surukanka su ma har da su za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko da su ba sa yi, in dai ba sa zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ka kusan ƙuriyar mutum in ji lalace da shi na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familinku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu kanu yattaqun. In kai godin ka misali ka zama waliyi ne, to Shehu Tijjani ce radiyallahu anhu, fa billahi allazi la ilaha illa huwa law ra'at akabir al aqdabi ma li ashabina labakau wa yaquluna ya rabbana ma adaitana shay'an. Ba maganan wali ake ba. Shehu Tijjani sai da ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa.
Kai dan Tijjani, abin da aka baka da manyan kudubai na baya da suka wuce za su ga abin da aka baka da sun ta kuka suna cewa mu ba ba mu komai ba. Dan ƙari kamar yadda al'umman baya ba a ba su abin ba, annaba su gaba ɗaya ba a ba su abin da gaba annabin mu ba sallallahu alaihi wasallama, haka shi ma aliyai gaba ɗaya waliyan al'ummatan baya ba a ba su abin da gaba shehun mu ba, Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kaga kana neman aljanna, kana cikin Tijjaniya. Kana neman wani wilaya, an ce ma kana ma daga cikin manyan kudubai ne ma. Ko kana so ka zama wani babban shehi ne, ce Shehu Tijjani ce annabi ya ce mun ya Amar Tijjani, qul li ashabika la yuzi ba'dhum ba'dan fa innahu yuzini ma yuzihim ashabuka ashabi, ashabuka ashabi, ashabuka ashabi. Ya subhanallah, al-ilmu indallah. To ina zaka je, me kuma zaka nema? Shi da ce annabi ya ce mu jama'a na su ne sahabbai na, su ne sahabban na ƙarshen zamani. Dama Qur'ani ta yi bayani, Allah ya ce a Qur'ani sahabban annabi kaman kashi biyu ne, akwai farko na zamanin shi, akwai kuma na ƙarshe kuma a can ƙarshen zamani. Cikin zawaka ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirina. Sullatun min al-awwalina, to sabon farko kenan na jama'a annabi, na sahabbai wanda suka rayu da shi. Cikin wasu akwai kuma wasu sulusun ƙarshe na lahiri, suna sa ƙarshen zamani, su ma sabon annabi ne. Na shi da ce sulusun lahirin a sahabina. Aka shi mun ga mutum makami ne, to an hutar da kai ki dariƙa kawai dan Allah kawai. Kana neman aljanna, an maka lamunanta da kai da duk danginka. Kana neman mukami, an ba.